Abi Hatim. To takaice anan wannan maganan ya kare. Wancan alqaulu fil Qur'ani yana cikin sabon babi ne, faslun fil Qur'anil Karim kenan ko. To takaice anan zamu tsaya insha Allah ta'ala da wannan sifa ɗaya daga cikin sifofin Allah, sifan magana. Abinda kullum idan ana karatun aqida ake so mutane su riƙa ganewa shine, duk waɗanda suka ɓace a babin aƙida sun ɓace ne saboda ƙoƙarin gwara nassoshi da tunanin ƙwaƙwalwansu. Kuna ganewa? Eh, suna gwadawa, suna gwara nassi da tunanin ƙwaƙwalwansu, suna gwarawa da reasoning, ko ba haka bane, da logic da dai wasu abubuwa wanda mutane suka ginu akai. To shi kuma al'amarin Allah ba a gwara shi da logic ko reasoning. In ya saba ma logic ɗinka da reasoning ɗinka, dole ne ka ƙaryata reasoning ɗinka ka yadda da maganan Allah. Kuma malamai suka ce duk wani reasoning, sound reasoning, to bai cin karo da maganan Allah. In kaga Allah ya yi magana sai reasoning ɗinka ya ci karo da shi, to reasoning ɗinka is not sound, baka da sound reasoning. Kamar yadda ake cewa addini saɓanin hankali, to wannan maganan ma ba gaskiya bane. Lafiyayyen hankali addini baya saba mishi. Duk hankalin da yake ba lafiyayye ba shine yake cin karo da maganan Allah. Amma in hankali lafiyayyen hankali, duk abin da Allah ya faɗa zaka ga ya dace da hankalinka. Saboda me? Baka gwara maganan Allah da tunaninka ko da sciences ɗinka ko kuma da wani fasaha ko basira wanda kake da ita. Kuma da yake ana karanta yi mana karatu akan aƙida, wasu abubuwan in ana faɗa sai ka ji kai baka ma taɓa jin su ba gaba ɗaya. To amma yanzu da aka samu aƙidu da suka yaɗu, dama aƙidun suna ƙunshe ne a cikin littattafai, ba a fitowa da su. Sai aka samu 'yan zamani wasu suna fitowa da aƙidun su yi shi a waƙe, ana koyar da yara. Sai aka samu mutane suna zagin Allah, wasu na zagin manzon Allah, ko ba haka bane? Wasu na zagin sahabban manzon Allah. Sai zama dama aƙidun suna nan abunsu a ƙunshe a littafi. Ko dai masu karatunsu in suka karanta suna barin ilimin ne a zuciyarsu, ba sa fitowa su faɗa, ko kuma ba sa yin karatun sai ga ɗalibansu na kusa, ko ba haka bane? Amma sai Allah ya riƙa tona asirinsu, sai aka wayi gari ilimin sai yana fitowa fili. Wanda zaka ga littafi ne, amma in banda kafirci babu abun da yake ciki tun daga farko har ƙarshe. Kafirci ne, tsagoron kafirci. Sai kusan sai kaga duk layi uku sai kaga maganan da kafirci ne, ko ba haka bane? To sai zama ana karanta littattafan, yaro ƙarami ma sai ya zagi manzon Allah, ko kuma ya zagi Muawiya, ko ya zagi Sayyidina Abubakar ko Umar, ko ya zagi Allah ma da kanshi, ko ba haka bane? Waƙe-waƙe ga sunan da yawa wanda aka yi kuma a ƙasar nan, wanda ake zagin Allah, ake zagin manzon Allah, ake cin mutuncin waliyan Allah na gaskiya. So shi yasa karatun aqida ya zamanto wajibi. Kar kuma wani ya ɗauka ai karatun aqida kaman wani tayar da fitina ne, ko alama. Ai dole ne a fito a yi wa mutane bayani, ko ba haka bane? Eh, dole a fito a yi bayani. Su waɗanda suke fitowa da munanan aƙidun, ai karatu ne yasa suka fahimci mummunan aƙida ɗin. To bai yiwa kuma shi wanda yake son ya fahimci kyakkyawar aƙida ba za a karantar da shi kyakkyawar aƙida ba. Domin idan baka san alkhairi ba, sharrin ka fara sani. Sharrin nan kuma da ta zo sai aka yi mata kwalliya, aka gyara ta, sai aka samu wani mai zaƙin baki, mai fasahan magana, sai ka ji sharrin daga wajen shi, za ka karɓa ko ba za ka karɓa ba? Mutane da yawa ƙasar nan sun shiga Shi'a saboda son addini a lokacin, saboda ko da aka zo da Shi'an ba a zo musu da ita a kalanta na asali ba, sai aka gyara ta, aka mata kwalliya, aka zo musu da ita ta sigan da za su karɓe ta, da nuna zaluncin shugabanni da abubuwa da ake aikatawa munana. Shi yasa da sauƙi sai mutane suka shiga Shi'a. Mutane da yawa sun shiga Boko Haram ne ba wai sun santa bane, saboda an zo musu ne da ita da wani manufa na daban. Haka ma duk ƙungiyoyi da ake zuwa da su, sai mutum ya yi zurfi a ciki zai gane asalin mission da ajandan cikin ƙungiyar. Yanzu ko mutum ne zai kafa ƙungiya, misali na siyasa, irin ƙungiyoyi da ake kafawa, sai aka gayyace ka, aka yi invited ɗinka, sai ka shiga. Ila kai baka san biography ɗin shi ba, wani abu da ka sani game da shi. Kaga Muhammadu Yusuf, ai kowa ya sani Ko baban shi ma yana da aƙidan Boko Haram ɗin nan, kuma ga ɗan shi Albarnawi wanda aka kashe kwanaki. Kai ka ce kamar wani generation ne wanda Allah ya tsine musu albarka kawai, ba abun da yake tattare da su sai masifa da bala'i, wanda suka yi ta kashe bayin Allah millions, suka salwanta rayuwar mutane da dukiyoyinsu. To sai a gayyace ka, sai ka zo meeting na farko ba za ka gane ba, meeting na biyu ba za ka gane ba, sai a yi meeting 30 ma baka fahimta ba. Sai dai Allah yana son ya taimake ka, daga baya sai ya nuna maka asalin mission da ajandan kungiyan, sai ka gane cewa fa babu alkhairi cikin wannan mission ko ajanda din. Allah ta'ala ka shirya da mu.